Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke kawo muku ta cikin zazzafar tashar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda nake kasancewa da ku a wannan lokacin, wanda kuma a yau muna tare da zazzafan littafin da muka fara kawo muku domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Littafin da yake ɗauke da cakwakiyar soyayya tare kuma da cin amanar soyayya, wanda in har kuna biye da mu za ku ji yadda za ta ƙaya. Ku dai ku biyo mu ta cikin wannan zazzafan littafin mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S.
Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Kamal ya nufi GRA unguwar su Humaira, domin a yau ne yake so ya haɗu da Humaira ya yi tozali da ita domin dawo da soyayyarsu ta baya, wanda yake jin a yau idan bai ganta ba hankalinsa ba zai kwanta ba. Ya bi kwatancen da Nana ta yi masa tiryan-tiryan har zuwa GRA ɗin, sai dai kuma a lokacin da ya isa cikin unguwar GRA ɗin ne ya yi dialing ɗin wayar Humairan, amma kuma har ta katse bata ɗaga ba. Nan ne muka tsaya a yanzu kuma za mu ɗora.
Ita kuwa Humaira a lokacin ta shiga wanka tana jiyo ring ɗin wayarta, tana ta saurin ta fito ta je gare ta don ta ga kowaye. A tunaninta ko Nana ce, sai da ta fito tana shirin ɗauka sai ta ga baƙuwar namba, amma ta so ta gane nambar da mai ita, jikinta ya bata shi ɗin ne gabanta sai da ya faɗi. Jin muryarsa ya tabbatar mata da zarginta tabbas shine Kamalinta ne. "Assalamu alaikum my homie, ni ne Kamal fa, fatan kina lafiya." Ta ja ajiyar zuciya, ƙirjinta ya ci gaba da bugu a hankali ta ce, "Lafiya ƙalau." Ta kasa furta masa ko da kalma guda, gashi dai ranta yayi fari kal da jin muryar tasa, to amma sai ta ji tana jin nauyinsa. "Humaira, gani na akan hanyata ta zuwa gidanku, dan Allah faɗo min kwatancen gidan naku, yanzu haka na shigo unguwar ma." Gabanta ya sake bugawa a karo na biyu, bata san dalili ba, ashe ma yana tafi zuwa gidansu, to wa ya gaya masa inda suke? Nana ta kawo a ranta, ta ce da shi a hankali, "Ban iya kwatance ba, sai dai bari na kaiwa baba mai gadi wayar, in ya so sai shi ya kwatanta maka." To hakan yayi, ya mafi sauƙi, na gode." Katse wayar ta yi yayin da wani farin ciki ya mamaye mata zuciya. Yau za ta ga hasken idaniyarta da ta daɗe bata gani ba. Yau ranar farin ciki ce, za ta ga masoyinta. Sai ta ji kuma wani ɓarin na zuciyarta yana mata tuni da ta kame kanta, ta ma daina rawar kai, domin yanzu Kamal ya zama na wata. Kika sani ma ko katin bikinsa ya kawo miki kike wani farin ciki? Zuciyarta ta raya mata, take kuma ta ji wani kunci da ɗaci a zuciyarta. Ta zura wata doguwar riga ta yana kanta da ƙaramin gyalen rigar wanda daɗi ne ya siya mata kala biyar da suka biya ta wani store ya sai mata abubuwan amfaninta. Ta samu mai gadi zaune a bakin ɗakin sa kan tabarma yana jin rediyo. Ta gaida shi, ta gaya masa tana da bako ya taho gidan nasu, ta bashi waya akan yayi masa kwatance, sannan idan ya iso ya kai shi ɗakin baki, ya zo ya tarar ta a ciki ya sanar da ita. Ya karɓi wayar yana faɗin, "An gama uwar ɗaki na." Ta juya ta koma cikin gidan. Tana zaune a main falo, baba mai gadi ya shigo ya bata wayar tare da gaya mata bakon fa ya iso yana sitting room. Ta karɓi wayar tare da yi masa godiya. Sai ta samu kanta da son ta tsalo kwalliya domin ta burge shi, tunda yanzu ya samu wacce ta fita. Ta yi wa fuskar ta make up, ta feshe jikinta da turare har kala uku. Sai da ta shiga kicin ta haɗo masa snacks a plate, ta ɗauko lemon roba a firji ta ɗora su a babban tire, ta nufi sitting room ɗin, amma fa gabanta bai daina faɗuwa ba. "Oh ni Humaira, da wani idan zan kalli Kamal?" ta faɗi a zuciyarta. Take ta hau addu'a a zuci. Da sallama ta shiga kanta a ƙasa, idansa akan ƙofar shigowar. Sai da ta shigo hankalinsa ya kwanta har da jan doguwar ajiyar zuciya wanda ta ji shi. Ta ɗago kanta da sauri ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Take kuwa idaniyarsu ya haɗu, shokin suka ji a tare, wani vibrating a cikin tsokokinsu. Wayo, rashin masoyi bai da daɗi. Zumbur ya miƙe tsaye don kasa control ɗin heart ɗinsa yayi, gashi wani mikin santa ne na masifa ya taso masa. Tana ajiye plate ɗin a gabansa ta fara gaida shi, ya amsa yana faɗin, "My homie, kin kuwa yi farin ciki da zuwa na?" Ya faɗa yana tsatsare ta da idanuwansa masu kalar Mu ta kasa sakat saboda wani abu take ji a ranta. Ta yi kas da kanta, ya ɗago haɓarta yana faɗin, "Kalle ni Humaira, na yi kewarki, na rame da yawa fa." Ta kalle shi da sauri tana girgiza kanta, gashi ta kasa magana, gani take me zai ramar da shi alhalin yana da amaryarsa. A hankali ta ce da shi, "Ka yafe min Kamal, na yi maka laifi, na ci amanar." Ya ɗora ɗan yatsansa a kan leɓanta yana girgiza kansa ya wuce. "Kada ki sake tunawa, shi ma da yi sanadin hakan mun yafe masa, ƙaddarar mu ce ta zo a hakan. Allah ya ji kansa. Mai humi, gani na dawo gare ki, ajiya ta na dawo ɗauka. Kada ki sake gudu na please, so nake mu yi aure tunda na ji baki da iddar Yusuf, kina da damar ɗaura aure a koda yaushe, don haka yanzu a shirye nake da na turo a ɗaura mana aure a satin nan." Ta ja baya da saurinta tana nuna shi tana girgiza kanta tana faɗin, "Saura kwana 2 fa aurenka da wata, kada ka yi haka, kar ka ci amanar mai son ka, cin amana bai da daɗi kuma bai da kyau, please." Ta haɗa hannayenta guri guda har da ɗan hawayenta kamar gaske. Ya ji wata ƙaunarta ta sake shigar sa. Tabbas Humaira mai hankali ce, ta canza. Ya mazo inda take janyo ta a jikinsa, suna jiyo numfashin juna, ya kura mata idanu. Ta yi ƙasa da idanta tana jan ajiyar zuciya. Ya ce da ita, "Humaira, dama nake so kawai ki bani, kada ki sake mu cutu. Wallahi har yanzu ina son ki, domin son ki bai ragu ba ko kaɗan, sai ma ƙaruwa da yi. Please, muna cikin wani hali ni da ke, ki amince mu yi magana da Daddy in turo magabata na a gobe, in ya so sai in haɗa ku a ɗaura a tare. Ba zan guji Hibba ba, amma dole kin fita matsayi a guna, ke ce uwar gida, ke zan baiwa wannan mukamin. Kada ki damu, za ta amince, tana so na kuma mahaifanta ma suna so na. Please, amincewar ki nake buƙata." Ta yi shiru tana nazari, tabbas tana son Kamal, kuma wannan wata babbar dama ta samu, ba kuma za ta bari ta kubce mata ba. "Please my dear, say something mana." Ta ɗago kanta ta kalle shi da lafiyayyen idanuwanta tamkar mai jin bacci. Cikin muryar shagwaba ta ce masa, "Mai haƙuri, sai dai gaba, saboda kada a shiga haƙƙinta, bayan shekara guda sai mu yi auren." Ya hau girgiza kansa. "Ba zan iya jiran ki shekara guda ba, me nake buƙata a yanzu? Babu, ke ce kawai, kuma ga ki in dai kuɗi ne Allah ya bani shi, ya kuma bani hanyar su, sannan mahaifinki miloniya ne, baki da wata matsala ke ma." Ta yi shiru tana tunanin kuma fa haka ne. Ya ce da ita, "Ki yi min iso gurin Daddy, zan gana da shi." Ta ce da shi, "To bari na kira shi nan ɗin zai fito ai." Ta fice kawai, shi kuma ya bi ta da kallo. Humaira ta ƙara kyau, tabbas ba zai bari ta kubuce masa ba, ko ana ha maza ha mata sai ya mallake ta a matsayin matarsa. Tana shiga ta tarar da Daddyn a zaune ya saka hoton mominta a gaba yana kallo, yana shafa shi yana goge hawaye. Yana jin shigowar ta yayi saurin goge fuskarsa dan kar ta gano, hankalinta ita ma ya tashi. Ta matsa kusa da shi, "Daddy, hoton momi ne?" Ya hau gyaɗa kansa yana faɗin, "Hoton mominki nake kallo, ina tuno da irin haƙurinta da sanda take mini. Gani nake ba zan samu wacce za ta min irinsa ba, domin kin gani din ba mazauni ba ne, amma a hakan ta ringa haƙurin zama da ni, wanda a wata bai fita ganni sau ɗaya ko biyu ba, ko ma in yi wata 2 bata sa ni a idanta ba, amma bata taɓa min ƙorafi akan hakan ba. Kuma tunda muka yi aure sau ɗaya ta je ƙasar su, shi ma a lokacin ta je nuna ki ne bayan ta haife ki. Kin ga kuwa ai dole na koka da rashin ta." Humaira ta dafa hannayensa tana faɗin, "Daddy, ka kwantar da hankalinka, domin ina da tabbacin Nana za ta yi maka komai, za kuma ta yi haƙuri da duk lamuranka. Ai ta san kana kasuwanci a ƙasashe, ita ma kuma Nana mai haƙurin ce, kuma tana son ka ita ma. Fata na dai kawai ka yawaita yi wa momi na addu'a." Ya ja ajiyar zuciya kana ya ce da ita, "Ina yi mata, kuma ina da shirin in kai ki ga danginta su ganki domin suna ƙaunar ki Humaira." Humaira ta ce da shi, "To yaushe kenan za mu je mu gansu?" Daddy ya ce, "Ki bari bayan biki sai mu je dukanmu." Yana nufin bayan bikinsa da Nana kenan. Humaira ta ce, "To Allah ya kai mu, yanzu dai ka je sitting room, kana da bako." Ya ce da ita, "Bako daga ina kuma?" Ta ce, "Kamal ne ya zo zai gaida kai." Ya yi murmushi, "Au, to to to, na gane shi, ashe siriki na da aka bani labarinsa ne ya zo, to gani nan zuwa." Ta rufe fuska tana dariya da ta tuno ta taɓa bashi labarin Kamal ɗin kafin a raba su. Kamal na zaune Daddyn ya shiga da sallamarsa, ya amsa yana kallon Daddyn, kamalarsa da kwarjininsa ya gani ya cika masa idanu. Lallai mahaifin Humaira hamshaki ne. Daddy yana zama Kamal ya zamo ƙasa ya gaida shi cikin ladabi. Daddy ya amsa yana kallon sa ya yaba da hankalinsa, da gani kuma Kamal ɗin nagari ne. Kamal bai yi nauyin baki ba, ya zayyane wa Daddy duk abin da ke cikin ransa, ya ƙara da faɗin, "Don Allah Daddy, ka taimaka min a yi aurena da Humaira a cikin satin sama, domin zan ƙara kwanakin auren da zan yi na 'yar uwata domin a yi tare, saboda ina son Humaira, wallahi ita ce kaɗai a raina ba wata ba. Dama zan aure 'yar uwata ne a rashin Humaira, tunda ta dawo kuwa hankalina ya bar jikina, na rasa mafita. Don Allah ka dafa mana akan lamarin, ita ma na san tana so na Daddy." Daddy ya jinjina lamarin sannan ya ce, "Kana ganin ba za a samu matsala ba daga ɓangaren ka?" Kamal ya ce.
Ce a tun farkon haɗuwata da ita, tun tana da lalurar makanta, iyayena suna son ta, balle yanzu kuma sun san ina son ta, kuma ba su da labarin aurenta da Yusuf domin a ɓoye yayi komai, ba su san ita ce ya aura ba. Shi kansa kawuna yana son farin ciki na, ba zan samu matsala da shi ba. Ni dai amincewarka kawai nake so. Daɗi ya gyara zama ya ce, to shikenan, na amince, ka je, in har sun amince na baka ita, zan jira ku a kowane lokaci. Allah ya tabbatar da alkhairi. Da farin cikinsa ya hau faɗin, amin amin, na gode Daɗi, na gode sosai. Nan suka sallama, daɗin ya koma ciki. Ta ɗau mintuna kafin ta dawo gunsa. Yana shan lemon da ta kawo masa ya ji sallamarta, ya amsa yana kallon ta yana murmushi. Ta zauna a kujerar da take facing ɗinsa, kanta a ƙasa, ta kasa kallonsa. Ya ce da ita, Humaira, ki taya na farin ciki, Daɗi ya amince mai, ya ce in turo a ɗaura mana aure a duk lokacin da na shirya. Ta ɗago kanta da sauri ta kalle shi, ya ɗaga mata gira yana murmushi. Ta ji daɗi ita ma a ranta, amma bata nuna masa ba, ta yi shiru kawai. Ya ce da ita, ko baki amince ba ke, ko kin daina suna ne Humaira? Ta yi saurin girgiza kai kawai. Ya ce da ita, Humaira, alƙawarin Allah baya tashi fa, don haka ki zauna a cikin shirin, kin kusa zama matar Kamal. Yanzu zan koma domin in fara shirin yin abubuwa. Ya miƙe tsaye yana kallonta, ta kasa motsa balle ta kalle shi. Sai ji ta yi ya zo kusa da ita, ya ɗago ta suna shakar numfashin juna, ya manna ta da ƙirjinsa, ya lumshe idanu yana jin wani abu na shiga cikin jikinsa, santa na gudana a cikin jininsa. Ita ko ƙirjinta ne ya ringa buga da sauri da sauri, gashi ta kasa ƙwace jikinta a jikin nasa, sai ma daɗa narkewa da ta yi. Ya daɗa mata a kunne, ina son ki Humaira, please ki ce ke ma kina so na ko hankali na ya kwanta. Bata san lokacin da bakinta ya furta ina son ka kam, sai kuma ta yi shiru ta kasa karasawa. Ya ji daɗi sosai, dama hakan yake son ji. Ya kai mata hot kiss a kumatunta, ya yi sallama da ita ya tafi. Ta daɗe a ranar bata rintsa ba, wannan abin da Kamal ya yi mata kawai ke mata gizo, kuma tana ƙara jin ƙaunarsa na ƙaruwa a cikin zuciyarta. A daidai lokacin shi ma Daɗi yana can yana soyewarsa da amaryarsa Nana ta waya, sun kwashe fin awa guda suna hirarsu. Tun Nana na jin kunyar faɗa masa wasu zafafan kalaman nata, har ta saki jiki ta fara gaya masa kalmar soyayya, domin ta ga shi ɗin ɗan love ne, kuma kalaman na faranta masa rai. Aiko dai tun Nana ta siye masa zuciya. A ranar da Kamal ya je wa da iyayen Yusuf da labarin mutuwarsa, sun sha kuka, sun kuma yi masa addu'a domin shi ɗan bango ne a gare su. Kamal ya samu abban Hibba da mominta a falo, ya gaya musu zancen rasuwar Yusuf, ya kuma ce yana so a ɗaga ɗaurin auren sai an yi sadakar bakwai. Take suka amince tunda sun san yadda yake da Yusuf ɗin. A maimakon ya tashi ya tafi, sai ya zauna a falon, ya takure bakinsa da magana, amma ya kasa furtawa.
Shakkar maganar yake domin bai san me zai biyo baya ba, yana tsoron kada su ki karɓar maganar Humairan. Amma sai kawai ya hau addu'a a cikin ransa ta samun nasara. Daɗin ne ma ya lura da shi ya ce masa, Kamal, akwai magana ne? Kamal ya ce, eh Abba, akwai mai muhimmanci ma kuwa. Momin ta ce, bari na tashi na baku guri to. Kamal ya ce, a'a momi, zauna a yi maganar a gabanki kawai. Nan ya zayyano musu komai a game da Humairan, ya ƙara da faɗin, yarinya tana da hankali sosai, kuma ina son ta, ba za mu sami matsala a zaman mu ba domin ba ta da hayaniya. Muhibba ta santa tun lokacin na so na aure ta, karatu ya hana na tafi sabis, kafin na dawo kuma marikinta ya mata auren dole, amma a yanzu hakan tana gaban mahaifinta, kuma mahaifin nata ya amince min ya bani aurenta, ni kawai yake jira in tura kwanaki ya bani kawai, amma amincewar ku nake nema domin na gaya su inna da baba sun ce sai abin da kuka ce. Abban Muhibba ya ja ajiyar zuciya kana ya ce, a ina take da zama kuma ya sunan uban nata? Kamal ya yi tsayi da hankalinsa yana tuna sunan Daɗi da Nana ta gaya masa, kana da ya tuno ya gyara zama ya ce, Alhaji Bukar sunansa, yana harkar gwalagwalai a ƙasashen ƙetare, sai business da yake a kudu. Daɗi ya saurin faɗin, Alhaji Bukar da matarsa da ta rasu wanda ‘yarsa ta bayyana kwanan nan? Kamal da mamakin sai ce, eh fa Abba, shine wallahi shine ma. Daɗi ya hau fara'a, ikon Allah, ai abokina ne, tare muka fara kasuwanci, ya dai fi ni arziki, shi yasa ya fi ni fita abroad. Lalle abin yayi min daɗi. To ai ƴata ce ma, kaga ba zan ki ba, babu komai, Allah ya sa albarka. Zan je ni da wani abokina gidan nasa mu gama magana, sai in ba da kuɗin auren naka a yi tare da Muhibban, Allah ya saka albarka kawai. Kamal ya cika da farin ciki jin ashe ma akwai dangantaka a tsakanin iyayen nasu. Ita ma momin bata ɗau zafi a abun ba, sai ma fatan alkhairi da ta yi, sannan ta ce kada ya gaya wa Muhibban, ita za ta faɗa mata ta cikin risilama don kada ta butsare musu. Abban Hibba ya je har gidan Alhaji Bukar, shi da abokinsa Alhaji Umar sun samu Daɗi a gida, yayin da ya sha mamakin jin abin da ke tafa da su. Daɗi ya yi murna sosai da hakan ta kasance, ya kuma ce kada su yi wata wahala, sadaki kawai za su ba da a ɗaura. Abba ya dire 100,000 sadaki, yayin da Daɗi ya ce.
Ce, to amma ranar ɗaurin auren ya za ka yi kenan? Ga ka abokin ango, ga ka uban amarya da uban ango, ai abin yawa zai maka fa. Abban ya ce da shi, kamar yaya abokin ango? Daɗi yayi dariya ce, to ai ni ma nan da sati ɗayan da muka tsaida na yaran, ni ma a ranar za a ɗaura aure. Kaga kuwa ranar baka da tsugun domin kai ne a ko ina. Suka yi dariya a tare suka tafa. Abba ya ce, to na gane, amma na taya ka farin ciki. Allah ya nuna mana lokacin, sai in bawa Alhaji Umar wakilcin auren ɗana Kamal ɗin, shi kuma ɗan uwana mahaifin Kamal sai ya yi wakilcin Muhibban, ni kuma sai na tsaya a naka. Kaga hakan yayi ko? Suka yi dariya gaba ɗayansu suka tafa. Alhaji Umar yana faɗin, gaskiya abu yayi, Allah ya sa a yi da mu. Gaba ɗayansu suka ce amin amin. Ko da momi ta samu Muhibban da maganar, ba ƙaramin tashin hankali Hibban ta shiga ba. Ta ringa fidda gumin kishi tana hawaye tana faɗin, yanzu ya sai ya auri yarinyar nan saboda ta warke makanta shine ya dawo da ita rayuwarsa, amma wallahi ba zan zauna da ita a gidana ba, sai dai ya kama mata haya. Ta fashe da kuka. Momin ta janyo ta jikinta ta ce, daina kukan Hibbata, kin san fa ba zai muku bambanci ba, ita gidan iyayen shi za ta zauna, kin fita matsayi kuma a gunsa tunda ke yar uwarsa ce ta jini, sannan kin ga ke ma kun haɗa dangantaka da ita tunda mahaifinta abokin daɗi ne, Alhaji Bukar shine mahaifinta. Da sauri ta ɗago tana faɗin, daɗi mai gwal da ya taɓa bani sarƙar gwal? Momi ta ɗaga kanta, ƙwarai, kin ga kuwa ai ita ma ta zama taki ko? Hibba ta yi shiru kawai tana wani nazari, amma a wani ɓangaren na zuciyarta ta ɗan ji sanyi, kishin kuma ya ɗan lafa mata. Rana ba ta ƙarya, Allah ya kawo mu ranar ɗaurin aure. Ranar Lahadi aka ɗauro auren kowannen su, wanda na daɗi da Nana aka fara a unguwar suna na ɗinke da manyan motocin abokan daɗi, manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa, kusoshin gwamnati, ana ta jiniya. Sadaki 100,000 ya ba da, da yake ya baiwa Nana 300,000 na komai, kayan lefe da bukatunta, tunda daga ita sai kayan sawarta za a kawo ta gidan. Ya gyara mata ɗakunan ta biyu a gidan, ya ƙawata su da kayan alatu. Sai da aka ɗaura auren Muhibba da Kamal, kana aka ɗaura auren Humaira da Kamal. Abu yayi daɗi. Kamal a ranar kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha dan daɗi, yau Allah ya cika masa burinsa. A ranar da aka ɗauro auren nan, kowanne ɓangaren suna cikin farin ciki, kowannen su ya mallaki abin da yake so. Muhibba ce kawai dai idan ta tan su biyu ne gun mijinta takan ji baƙin ciki a ranta. Gashi Kamal ɗin ya rage rawar jikin da ya faro mata a farkon saka ranar su. Tabbas ta san sai ta yi da gaske a zamantakewar nan da za a yi. A ranar da aka ɗaura auren Asabar, a ranar Nana ta tare a gidan daɗin Humaira, yayin da ita kuma Humairan sai gobe Lahadi za su tare da Hibban, sai an yi fati a daren Asabar ɗin wanda kowannen su za su je daga Hibban har Humairan da kaken les za su saka a gurin wanda daɗi ne ya ɗinka musu daga Senegal aka yi odarsa. A ranar Lahadi Nana wuni ta yi tare da Humairan tana mata nasihohi na zama da kishiya. Kada ki saka ta a ranki balle ta dame ki, ke da ki ta mijinki, tunda sai kun haɗa a sabga ma za ku ga juna. Ai da daɗi ma ba gidan ku ɗaya ba, kuma iyayenta na son ki Humaira, dan Allah ki nuna wa mijinki soyayya. Humaira ta ce da ita, wallahi har yanzu kunyarsa nake ji Nana, na rasa yanda zan yi da zuciyata. Ai ku dai ya kamata ki zubda makaman nan, domin a yanzu dai jin kunyarsa ba naki ba ne, ballantana ku biyu ne, ki zage ki nuna masa soyayya. Kada ki yi sake, dan wallahi ko ni nan daban da abokiyar zama ba zan yi sako-sako da tattalin miji ba, tunda gidan miji ba yan hizba, ai dole na tsula tsiyata a ciki. Sakato Humaira tai tana kallanta tana mamakin Nana da ta shafa wa idanta toka ta zama mara kunya, ita ko kunyar ta bata ji akan soyayya da take nuna dadinta a gabanta. Kamar Nanar ta san abin da take ayyana wa ranta, sai ta ce da ita, Humaira, miji yana son soyayya, mazan yanzu nan in baki nuna musu soyayya ba sai ka zama bora, kuma ayi ba kai, sannan da soyayyar nan kaɗai zaka iya samu aljannar ka. Wallahi har bincike na shiga a waya da littattafai akan isan sirrin kwanciyar aure da kuma salo-salo na sarrafa miji, wato ilimin wasa kafin a fara sex. Humaira ta zara idanu tana al'ajabi. Nana ta yi dariya ta ce da ita, eh mana, gaskiya ne, ban yi kuma rashin dacewa ba, domin na tabbata a yanzu daɗi na buƙatar komai, ni kuma na yi alƙawarin sai na zamo maji daɗin sa mai share masa hawayen da ya zuba a baya, ko ba kya son na yi hakan? Da sauri Humaira ta girgiza kai tana faɗin, a'a Nana, ban ga laifinki ba, burge ni ma kika yi, kuma ni ma ya kamata na san wasu abubuwan. Nana ta yi murmushi ta ce, ai ko sai kin cire kunya in dai kina son ki nakalci abubuwan karuwa na zamantakewar aure, sannan idan kika saka kanki a kwalba wallahi zaki cutu ki kuma koma koma baya, sannan tsufa ma zuwar miki zai yi da wuri, ki ma sani. Humaira ta kyalle da dariya tana tafa hannayenta, wai yau Nana ta zama malamar 'yan duniya. Ita dai Nana zuba mata wasu bayanan kawai take yi, ta ce ta ma kira ta da kowane suna, ita kam yanzu sabuwar duniya, sabuwar rayuwa, sabuwar soyayya.
Sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafi mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin SNS. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake karanto muku littafin. Ku dai ku biyo mu cikin wannan shirin mai suna Harshe Na. Masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, sai ku ajiye saƙonku ta cikin wannan shafin. Ku dai kada ku manta da tashar tamu Hausa Top TV.